Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau kwanan wata 10 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 27 ga watan Allah kana aliman hakima. Sannan za mu tashi wattabi ma yuha ilayka min rabbik. Na'am arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين، إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك، إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Allah madaukakin sarki ya yi kira ga shi wannan annabi bayan ya kiraye shi da cewa ya ji tsoron Allah, kada ya da'a wa kafirai, kada kuma ya da'a wa munafukai. La tasma' minhum, kada ka ji daga gare su, wala tastashirhum, kada ka nemi shawarar su kafirai da munafukai. Inna Allah kana aliman hakima, lalle Allah ya kasance mai ilimi, masani, mai hikima, tabaraka wa ta'ala. Shine yafi cancantan abi umarninsa, kuma shine yafi cancantan a yi masa da'a. Lalle innahu alimun bi awaqibil umuri, shine mai ilimi akan ƙarshen al'amura gaba ɗaya. Sannan Allah ya dada umarta manzon Allah umarni na gaba, wattabi ma yuha ilayka min rabbik, ka bi abin da aka yi wahayi zuwa gare ka daga Ubangijinka tabaraka wa ta'ala, min qur'anin wa sunnatin, na alqur'ani da sunna. Dan abin da aka yi wa manzon Allah wahayi shine alqur'ani da kuma sunnar manzo sallallahu alaihi wa sallam. Alqur'ani wahayi ne, sunnar annabi ma wahayi ce, ma'ana hadisin annabi shi ma wahayi ne. Da aka kaga da'awar a ce za a bi alqur'ani kawai, wannan da'awa ce ta bata, da'awa ce ta yan bid'a, da'awa ce ta faɗa da shi kansa alqur'ani din. Dan qur'anin shine ya ce wattabi ma yuha ilayka min rabbik, ka bi abin da aka yi wahayi gare ka daga Ubangijinka. Alqur'ani wahayi ne, hadisi ma wahayi ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Annabi baya magana akan san zuciya, duk abin da annabi ya faɗa na hadisi a bakinsa, in huwa illa wahyun yuha, face wahayi ne da Allah ya masa, ya ainihin faɗakar da shi, ya ce ya faɗa. Don haka masu kira akan a daina aiki da hadisi batattun mutane ne marasa albarka, wakilan Yahudawa waɗanda suka zo don su watsa addini, su raba kan musulmi, su shigo da bidiyoyi. A guje su, a yi nesa da su, don ku suna kira ne akan bata. Hadisin annabi wahayi ne, kamar yadda Qur'ani ma wahayi ne, kuma da nassin shi alqur'ani. Duk wanda ya ce zai bi Qur'ani kawai, bai zai bi hadisi ba, to ai ya ƙaryata alqur'anin. Saboda Allah ce wattabi ma yuha ilayka min rabbik, ka bi abin da aka yi wahayi gare ka daga Ubangijinka. Sannan kuma maganganun annabi ma wahayi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da ya faɗa, babu abin da yake faɗa a san zuciyarsa ko ra'ayinsa ko kuma wai abin da ya ga dama. Allah ya ce inna Allah kana bima ta'maluna khabira, lalle Allah khabiran mai ba da labari ne bima ta'maluna, da abin da kuke aikatawa. Ai fala takhfa alaihi khafiya, babu abin da wani yake buya ga Allah. Duk abin da ka sani wallahi sai Allah ya ba da labari a kansa. Wa tawakkal ala Allah, umarni na gaba Allah ya ce manzon Allah ka zama mai umarni ga Allah, kana umarni akan Allah fi jami'i umurika wa ahwalika, a cikin dukkan al'amuranka da kuma dukkan halayenka. Wa kafa billahi wakila, ya ishi Allah wato ya zama wakili. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya zama masa wakili. To Allah wa kafa bihi wakilan liman tawakkala alaihi. Duk wanda ya dogara ga Allah, to lalle Allah ya isa ya zama masa wakili. Wa anaba ilaihi, kuma ya koma gare shi. Waɗannan ayoyi dukansu gaba ɗaya idan kun lura, ayoyin nan da Allah ya karanta mana har zuwa wa kafa billahi wakila, duk umarni ne Allah ya ba annabi. Kuma na gaya muku suratul Ahzabi ta fara ne da ba wa annabi umarni da cewa yayi ko kar yayi. Umarnin farko ta ce ya ji tsoron Allah. Umarni ta biyu ta ce kada ya da'a wa kafirai da munafukai.
Wala tuti'il kafirina wal munafiqina inna Allaha kana aliman hakima. Umarni na uku, wattabi ma yuha ilayka min rabbika, kai bi abin da aka yi umarni wahayi gare ka daga Ubangijinka. Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Umarni na huɗu, wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, wa kafa billahi wakila. Wannan shine abin da suratul Ahzab ta fara yin shimfiɗa kai tsaye, tana magana ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kuma sai yanzu surar ta zo ce mana bayani dangane da wata muguwar da'awa da izgilanci da wasu kafirai suka yi wa annabi, kuma Allah ya mai da martani akan abin da suka yi masa din. Malam, mai Allah ya shi na'am.
ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo sabon ainihin bayani, amma bayanin na mayar da martani ne dangane da wata tsiya da wani kafiri ya yi. Imam Al-Qurtubi a cikin tafsirinsa ya yi bayani ƙarƙashin wannan aya ta 4 a cikin suratul Ahzab cewa wannan ayar ta ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi, Allah bai sanya wa wani mutum guda ɗaya zukata guda biyu a cikin cikinsa ba. Ma'ana ba wani mutum ɗaya da yake da zuciya ƙwaya biyu, kowa zuciyarsa ƙwaya ɗaya ce. Wannan aya ta sauka ne akan wani mutum cikin Ƙuraishawa, sunansa Jamilu bin Ma'mar Alfihri, kafiri ne. Shi wannan mutum ne mai hadda da riƙe abu, duk abin da ka gaya masa yana kiyayewa, yana riƙewa, yana alfahari, yana da gadarar cewa shi mai gane abu ne, mai riƙe abu ne. Shi wannan a Jamil ko Jumail Jamil ibn Ma'mar Alfihri ya kasance yana gaya mutane cewa ni fa zuciyata biyu ne. A nan malamai suka ce ashe da zuciya ne ake haddace abu ba daga ƙwaƙwalwa ba, in ji wasu masu fassara. Ya ce ina da zuciya ne guda biyu, a aqilu biha ko bihima, ina riƙe abu, ina haddace abu sama da yadda Muhammadu yake riƙe abu. Kaga zagi annabi yayi, kaga suka manzon Allah yayi, kaga bata annabi yayi. Ma'ana yana da zuciyarsa biyu, shi a kirjinsa zuciyarsa ƙwaya biyu ne, kuma yana so ya nuna wa duniya cewa shi fa ya fi manzon Allah ma gane abubuwa, ya fi shi riƙe abubuwa. Haka ya faɗa. Allah ya tona asirinsa lokacin da aka je yaƙin Badar, aka yi kace-kace wa kafirai, aka kakkashe su, aka ribance su. Kuma shi ma ya je yaƙin Badar ɗin, ya je yaƙin annabi, ya je faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ana cikin wannan an sha kashi, sai ga Abu Sufyan ya hango shi. Shi wannan mutumin yana riƙe da takalminsa guda ɗaya a hannu, sannan kuma yana janye da guda ɗaya a hannu a ƙafa. Takalmi ɗaya a hannu a kafaɗarsa, ɗaya kuma yana jan ƙafa da ita takalmin, saboda tsabar bala'in tsoro da firgita. Ya yi kaca-kaca, ya yi fitututu, yana cikin tsoro. Abu Sufyan ya ce, kai, wai me ake ciki ne yau a yaƙin nan kam? Me labari ne? Saboda a yaƙin Badar kafirai ba su ji da daɗi ba. Ya ce, tab, ai an kakkashe mu, an zubar da jini, an ribace mu, an kakkame wasu a cikin mu. Abu Sufyan ya ce, kai, to ya na ga takalminka ɗaya a ƙafa, ɗaya kuma a riƙe a hannunka? Sai duba ce, kai, ya ce, ai ni ban ma san ɗaya takalmin na a hannuna yake, ɗaya a ƙafa ba, ni kawai na ɗauka duk suna ƙafa na ne. Malam, ka duba ikon Allah. Mutumin da ya ce shi yana da ƙwaƙwalwa, yana da basira, yana riƙe abu sama da yadda annabi yake riƙewa, ka duba ya shiga ruɗin da ya ɗauki takalminsa ya riƙe ɗaya, Shi a tunaninsa duka takalman guda biyu a hannunsa suke, ko kuma a tunaninsa duka takalman guda biyu a ƙafarsa suke. Shine sai Abu Sufyan ya ce, kai, ai ba haka bane, duba fa ka gani, ɗaya takalmin ka yana hannunka, ɗaya kuma yana ƙafa ne. Daga nan mutane suka ce, ah, yanzu wannan mutumin da yake cewa ya fi Muhammadu riƙe abu, ya fi Muhammadu gane abu, ashe ƙarya yake kawai. Sai aka ce a ƙarya yake. Allah ya tona asirinsa da wannan ainihin wato kissa da ta faru a ranar yaƙin Badar. Me za mu ɗauka a nan, malam? Abin da za mu ɗauka shine duk wanda yake ƙarya, duk wanda ya ɗauki ƙarya ɗabi'arsa ce, to ka bashi lokaci, akwai ranar da zai asirinsa zai tono daga cikin gidansa, daga 'ya'yansa, daga 'yan uwansa, daga inda yake. Duk mai ƙarya, in dai mutum maƙaryaci ne, to ko baka kai shi kotu ka kai shi wurin 'yan sanda ko na ba, rayuwa yau da gobe sai ta tona asirinsa insha Allah. Ka ba shi lokaci, ba dai ƙarya zai yi ba, ita yi. Akwai ranar da sai duniya ta gane cewa maƙaryaci ne. Don haka kawai zaman lafiyanka shine ka zama mai gaskiya da mu'amala da gaskiya. Wannan sababin saukan wannan ayar ta ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi kenan guda ɗaya. Na biyu suka ce sababin saukar wannan aya akan wasu daga cikin munafukai ne. Wani ne yake cewa ai Muhammadu ma zuciyarsa guda biyu ne, inna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam lahu qalbani, annabi Muhammadu yana da zukata, zuciya guda biyu. Saboda muna gani wata ran yana wani ra'ayi, kawai sai zo ya juya ya kama wani ra'ayin daban wanda ba shi ba. Kana ya kasance akan wani ra'ayi, kawai sai mu ga ya canja. Wannan yana nuna cewa kamar mota ce mai inji guda biyu, in wannan ya gaji sai wannan ya ɗau wannan, in wannan ya gaji sai wannan ya ɗau wannan. Wannan wato suna gaya wa mutane cewa annabi ba abunsa ba tabbas ne, zagi ne ba yabo ba ne, suka ne ake yi. In ya gaya muku yanzu ma gobe zai canja, shine abin da suke so su ce. Kana lahu qalbani, shine sai Allah ya ƙaryata su, yace ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi, kamar yadda aka ƙaryata wancan kafirin Jamil ibn Ma'mar al-Fihri, ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Wasu malamai suka ce wannan jumla ta ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi misali ne Allah ya buga dangane da masu ɗabi'ar kamanta matansu da iyayensu, kamar wanda ya zihari ya ce wa matarsa a ta yi kama da uwarsa. Wannan kinaya ne na cewa ba zai taɓa yiwuwa ba matarka ta yi kama da uwarka, uwarka daban, matarka daban. Abu na biyu, masu yin tabanni. Tabanni shine wato ɗabi'ar hankaka. Ɗabi'ar hankaka, ɗan hankaka shine a tabanni. Adi'iyya, mai mai da ɗan wani nasa, aka ce hankaka mai da ɗan wani naka. Shi hankaka bai da ɗa, sai dai ya ɗauko ɗan wani ya lulluɓe shi, ya rene shi, mai da shi ɗansa. To wannan ɗabi'ar Allah ya hana ta, mutum ya ɗauko ɗan wani ba shi ya haife shi ba, uwarsa daban ubansa daban, ya sa shi a cikin 'ya'yansa, a take ya mai da shi ya zama ɗansa. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi, ɗanka daban, ɗan da ka ɗauko na wani shi ma daban. Wannan kenan. Wannan kamar shimfiɗa ne ake yi don a yi mana bayani dangane da wasu kurakurai da mutane suke aikatawa, surar za ta gyara mana. Kamar yadda Allah tabaraka ta'ala lam yakhluq al-insana, bai halicci dan adam ba, ko lam yakhluq lil insani qalbayni, Allah bai halitta wa dan adam zuciya guda biyu ba fi jawfihi. Kadhalika, kamar haka kuma Allah bai taɓa sanya mace almar'atul wahida zawjan lirrajuli wa umman lahu fi waqtin wahidin ba. Mace guda ɗaya ta zama uwa, mace guda ɗaya ta zama matarka ba. Ya za a yi a ce wannan uwarka ce kuma matarka ce? Ya za a ce wannan matarka ce kuma uwarka ne? Wannan bai zai taɓa yiwuwa ba. Sannan kuma lam yaj'al almar addi'i addi'i adi'iya adi'iya jam'i ne na da'i ko da'i, wato wanda ake da'awar ɗansa da ubansa wani ne. Ka ɗauko ɗan wani ka ce ɗanka ne, ɗan yayanka sai ka mai da shi cikin yayanka.
Ɗan ƙanwarka ka ce shi ma ɗanka ne, ko ɗan abokinka saboda ƙauna ka mai da shi cikin 'ya'yanka, wannan haram ne, ba zai taɓa yiwuwa ba mutum ya zama yana da ɗa a lokaci guda kuma yana da wannan di'i ɗin a lokaci guda. Wannan ita ce ma'anar da malamai suka tafi a kai, kamar yadda Imam Ibn Kasir, Allah ya masa rahama, ya ce: yaqulu Allah ta'ala muwattinan qabla al-maqsud al-ma'nawi amran ma'rufan hissiyan. Ubangiji tabaraka ta'ala yana yi mana bayani kamar a matsayin shimfiɗa ne a kafin a yi bayani akan hakikanin abin da ake nufi na ma'ana, shine kama la takunu ko la yakunu lishakhsi alwahidi qalbani fi jawfihi, kamar yadda mutum bai da zuciya guda biyu. Allah ya ce ba yadda za a yi dan adam ya zama yana da zuciya guda biyu a lokaci guda. Ya ce to wala tasiru zawjatuhu allati yuzahiru minha, ba za ta taba zamantowa ba matarsa da yake zihari ya kamanta matarsa da uwarsa ta zama uwarsa ba. Kamar yadda Larabawa suke cewa sai mutum ya ga matarsa sai ce anti alayya ka zahri ummi, ke a wajena kamar gadon bayan uwata ne. Wannan umman lahu, kamar wai yana nufin kamar kin zama uwata. Yaya matarka za ta zama uwarka? Ai abin da za ka yi da matarka ai ba za ka yi da uwarka ba. Da haka wannan ba daidai ba ne. Sannan kuma adda'iyu shine kamar yadda nake gaya muku, ɗa da za a ɗauko shi a ajiye shi a gida a mai da shi nan mai gidan ne, an yi tabanni kenan. Yanzu muna da irin ɗabi'ar mutum sai ya ɗauko ɗan gidan yarsa sai ya tsunduma shi a cikin 'ya'yansa, ko ya ɗauko ɗan gidan yayansa sai ya sa shi a cikin 'ya'yansa, saboda zumunci da raya zumunci. Wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. To amma idan an zo makaranta an zo kiran suna fa, ɗan gidan yayarka ai yana da ubansa ko? Ba sai da yayarka ta yi aure mijinta ya haifi wannan ɗan ya zama ka ɗauko shi ba? To ya za ka ɗauko ɗan wani ka hana a kira shi da sunan uban da ya haife shi, ka mai da shi cikin 'ya'yanka ka ce a rinka kiransa ɗanka ne? Wannan ba daidai ba ne. Ko ɗan gidan ƙanwarka da ta yi aure a Taraba ko a Yola ko a Jigawa, ka je ka ɗauko shi kana kula da shi, sai ka ce ai ɗanka ne. Da an zo sai ka ce a wannan ɗana ne. Eh, ɗanka ne a suna, amma idan an zo kiran suna dole a kira shi da sunan ubansa da yake Taraba ko ubansa da yake Yobe ko yake Jigawa. Ku fahimci wannan. Ita wannan sura tana koya mana hukunce-hukunce ne na zamantakewar mu na yau da gobe. Kar mutum ya kuskura ya je i danganta kansa da sunan wani uba da ba nasa ba, kuma ko da ubanka mahaukaci ne, ko ubanka ɓarawo ne, ko ubanka ɗan fashi ne, ko ubanka mazinaci ne, ko ma me ubanka yi, ubanka dai ubanka ne. Dole idan an zo kiran suna to ka danganta kanka da sunan wannan uban da shi ne ya haife ka. To wani ma an hana shi ya ɗauko ka, yana fa taimakon ka, yana agaza maka, an hana shi ya ɗauko ka ya sa ka cikin 'ya'yansa, ya mai da kai ɗansa ne, kai kuma shi ne ubanka, an hana a suna. Wannan haram ne. Amma ya kula da kai, ya ɗauki nauyinka, ya biya ma kuɗin jami'a, ya buɗe maka shago, ya aura maka ɗan yarsa, ya maka kaza, duk wannan ya halatta. Saboda wannan yana ɗauke da hukunce hukunce. Idan yanzu ka ɗauko yaro ɗan gidan ƙanwarka ka sa shi a cikin 'ya'yanka, ka kai shi a makaranta, aka sa masa sunanka da sunan 'ya'yanka iri ɗaya, ranar da ka faɗi ka mutu, in an zo rabon gado ya za a yi? Shi ma za a ba shi gado a matsayin ɗanka? Kaga ai ƙarya kai. Da an zo sai a ce a wannan fa ba babanmu ne da shi ba. Yayin da ka ɗauko ɗan gidan yayanka ka zo ka ajiye shi, in ka faɗi ka mutu za a raba gado. Kaga akwai haɗari. Sannan kuma abu na biyu, shi fa wannan ɗan gidan yattaka idan ya ga ‘yarka mace zai iya neman ta a aure a shari'a ya aure ta. Ɗan gidan yarka zai iya auren ‘yarka. To yanzu idan ka ce ɗanka ne, tunda ka mai da shi ɗanka, kenan fa ka hana aure tsakaninsa da ‘yarka. Akwai hukunce-hukunce na shari'a da yawa da za su ginu akan wannan da'awa ta tabanni, mutum ya kira wani ɗa ya ce wai ɗansa ne. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi wa ma ja'ala azwajakum allati tudahiruna minhunna ummatikum. Matan da kuke zihari da su ba iyayenku ba ne. Kamar yadda Allah ce ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allati waladnahum wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura, a cikin suratul Mujadala. Allah ya ce sam matar da kake da'awa cewa Ta yi kama da uwarka, ba uwarka ba ne. Uwarka ita ce uwar da ta yi naƙuda ka ta haife ka. Yanzu duk mutumin da ya ce wata mata ta zama uwarsa, ai ya kawo matsala, ya canja abubuwa da yawa. Akwai abubuwa da yawa na shari'a da yake yambani alaihi, yana ginuwa a kai. Shi yasa Allah ya gyara wannan kurakurai. Ina fatan yan uwa suna fahimta. To sai a gaba Allah ya ce wa ma ja'ala adi'iyaakum abna'akum. Wannan shine al-maqsudu bin nafi. Wannan shine bayanin da ne na ƙarshe. Adi'iya jam'i ne na da'iyyu, wato ƴaƴan da kuke ɗaukowa kuke mai da su ƴaƴanku, ƴaƴa da kuke ɗaukowa ku mai da su ƴaƴanku, ku ce ƴaƴanku ne. Wannan fa ba ƴaƴanku ba ne, in ji Allah. Wa ma ja'ala adi'iyaakum abna'akum. Wannan dalilin saukan wannan aya ta sauka ne akan wani ana ce da shi wato a Zaidu ibn Harisa, Allah ya masa rahama. Shi Zaid ibn Harisa ribato shi aka yi a wani daga cikin yaƙuƙuka. An je yaƙi, sai aka samo shi a cikin ribatattun yaƙi a wannan ƙaulin, sai aka kawo shi kasuwa a Makka. Tun da bawa ne, sai aka sai da shi. Kun san da yanda ake kawo shanu a ɗaure da tumaki da awaki da tamaru da raguna, a zo a ɗaure, mai saya izo ya siya. Haka ake ɗauko mutane bayi a ɗaure su a kasuwa a ajiye su. Mutum yana kallo ɗan uwansa mutum ya zo ya cinikinsa, isiye shi, ya mangari ƙeyarsa, ya ce mu tafi gida, ka je kai taimai aiki kamar yadda amalanken gidansa za ta yi masa aiki a da, banda yanzu. Wannan shine slavery. Turawa sun yi mana haka a shekaru aru-aru a baya. Ku je ku karanta tarihin Badagry a Lagos, ruwan Badagry, daga nan inda ake ɗiban bayi a Najeriya, baƙaƙen mutane. In kun je cikin ƙasar Togo, in kun je ƙasar Benin, duk akwai wurare da Turawa suka gina, hanya ne suka yi directly kawai daga cikin gari, in an ɗauko baki sai teku, sai Turai. Na taɓa zuwa wurin wata rana, irin ziyara haka ta buɗe ido, muka nemi masana wurin su ba mu tarihin wurin. Shekaru ne ɗaruruka, tsohon ginin su na Turawan yana na an yi maintaining wurin. Suka ce, malam, nan gurin iyayenmu da kakanninmu da Turawa suke zuwa su kama. Yadda ka san mutum zai je kasuwar ƙauye da roka ko tirela ya cika ta da awaki ko shanu, haka Bature yake zuwa ya ta kama bakin mutum. Ku ji da kyau, waɗannan Turawan da kuke gani suna muku da'awar cewa su za su taimake ku. Zai cika motoci, a ɗaɗɗaure su da sarƙa, a kora su. Jirgi na ruwa ya yi fakin, wannan ruwa daman baya tsaya ko ina sai Turai. Haka za a yi ta loda su, a yi ta loda su, a yi ta loda su, a yi ta loda su. Za a tafi da su, ba su da aiki a can sai bauta kawai. Su musu noma a gonakinsu, su ɗebe musu kashi, su kai su kamfanoni, su yi ta aikin wahala, su yi ta musu gini kyauta, su yi ta tono, su yi ta musu hanyoyi. Duk wani aiki na ƙasƙanci, kwashe shara da datti da ƙazanta, iyayenmu da kakanni shekaru aru-aru a Turai duk sun yi wannan, babu biyan kuɗi, ba komai. Wannan mai wannan abun fa shine wai yanzu yake da'awar wai human rights, wai hakkin ɗan adam. Har wani baki ya zo yana kumfar baki, wai shi yana magana cewa an shiga hakkin ɗan adam. Malu Shadi ya ce, malam ishe, masu tarihi sun gaya mana, duk wanda aka ɗauke shi ana tafiya da shi kafin a je Turai, idan ciwo ya kama shi, kawai ɗaukar su suke su tsunduma shi a ruwa. Ba za su yi wani wahalan yi masa allura da wani jinya ba, tunda ana gan bai da lafiya, kan ma ya je mutu a can kawai matsala ne, gwanda a jefa shi a ruwa kifi ya cinye shi. Ya ce, malam, idan mutum ya musu laifi kuma, abin da suke yi, suna da manya-manyan buhuna da duwatsu a ciki, dutse mai nauyi, sai a same ka da ranka, a ɗaure ka tamau kamar yadda ake ɗaure goro, sai a sa ka a buhu, sai a sa dutse a cikin buhu, sai a ɗaure kurin, sai a kama ka. Jirgi yana cikin tafiya, kurin sai a tsunduma ka a sake ka. Haka suka yi taiwa mutane.
Wanda aka ɗaure shi a buhu, aka ɗora shi, aka jefa ciki a cikin ruwa, ina zai tafi? Ai ƙasa zai yi kawai. Yana daman ya fita? A ɗaure kake a ciki. Don haka haka suka yi ta halaka, wasu a harbe su, wasu a yanka su. Wai waye yake taɓa wannan abu ne? Ana zaman lafiya yake ce shaidani ke je maka wannan abu. Hawa. Ku bar mu dan Allah, ku ƙyale mu. To wannan bauta kenan. To an samu irin wannan lokaci, ina fata ana fahimta, an samu irin wannan lokaci da mutane suka yi irin wannan rayuwa, amma alhamdulillah daga baya an samu yanci. To shi Zaidu, a da lokacin da ake sai da mutane, an ɗauko shi, an yi yaƙi ne, aka kawo shi talla a Makka, aka zo aka sai da shi. Hakim bin Hizam shi ya siye shi, sahabi Hakim ibn Hizam. Shi kuma Hakim ibn Hizam, Nana Khadija gwaggwansa ne. Ai an san gwaggo ko? Idan an ce wance gwaggona ne, kanwar uba ko yar uba ko? To sai ya ce, Khadija, ga wani bawa yana da hankali, yana da kirki, Zaid bin Harisa, na baki shi kyauta. Ta ce na gode. Ita kuma Nana Khadija, da manzon Allah ya shigo gida yana ganin yaro, sai ta ce, ya Rasulullahi, ga wani bawa na an bani shi, ni ma na baka shi kyauta. Kawai sai annabi ya karɓe shi, annabi ya riƙe shi hannu biyu. Yanzu na fara yi muku tarihin Zaidu kenan, wanda shi ne ya auri wannan Zainab ɗin ta jiya da na baku labari, ya sake ta kuma annabi ya auri matarsa sallallahu alaihi wasallam. Dan ka rinka gane shari'a, abin da Allah ya so shine yake faruwa. To ka ji tarihin Zaidu. Shikenan ta ɗauke ta ba shi ga annabi, saboda tsabar kulawa da manzon Allah yake da Zaidu, har ma aka waye gari ana ce da shi Zaidu bin Muhammad, Zaidu bin Muhammad, Zaidu dan Muhammad. Kawai annabi ya mai da shi a matsayin kamar ɗa. To a lokacin ba a haramta wannan tabanni ba, shine nake bayani yanzu akai a tabanni, mutum ya ɗauki ɗan wani ya mai da shi ɗansa, ɗabi'ar hankaka kenan, mai da ɗan wani naka. To wannan aya, wa ma ja'ala adi'iya'akum abna'akum zalikum qaulukum bi afwahikum, ta sauka ne akan wannan Zaid bin Harisa, maulan Nabi sallallahu alaihi wasallam, bawan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda Allah, wannan abin da ya faru tun kafin annabi ya zama annabi ne, annabi ya mai da shi ɗansa, tabannahu nabi sallallahu alaihi wasallam qabla an-nubuwwa, kafin manzon Allah ya zama annabi ya mai da Zaidu ya zama ɗansa, shi yasa ake ce da shi Zaidu ibn Muhammad. To Allah ya so ya canja wannan hukunci, Allah ya gyara wannan kuskure da aka yi na wani ya ɗauki ɗan wani ya mai da shi ɗansa. Kaga yanzu Zaidu ai asalinsa ba Muhammad ba ne babansa, Harisa shine ubansa. Ina fata ana fahimta. Dan an zo ma a tarihi, babansa ya zo neman sa wata rana, yana ta nema, yana ta nema, har aka ce gashi a gurin annabi ya zo, ya ce a kawo masa shi, aka kawo shi, ya gan shi, suka yi hira, ya ce to ina so zan koma da kai gida. Sai aka gaya annabi, aka ce gashi gashi. Sai manzo Allah ya kira shi, ya ce to kana da yanci, bara mu hana ka ba, ko ka zaɓi zama a wajenmu ko kuma ka bi babanka. Sai ce haba ya Rasulullah. Ya ce haba ina, ya ce ai ba zan bi da cijon nan ba. Ya ce to ka je ka gaya masa ka zaɓe mu akan shi. Ya koma ya gaya ubansa cewa shi ba zai koma ba, ba zai bi shi ba. Haka dai baban nasu ya juya ya tafi ya ƙyale shi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaji, saboda wannan zaman da yayi daɗi shine har aka ɗauki Zainab aka bashi. Zainab wadda ita kuma 'yar gidan goggon annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan irin haɗin kenan, kamar ka ce auren gida ne aka haɗa. To shi ma daman matsalarsa idan yayi muni bai da daɗi, an gane? To shikenan Allah tabaraka ta'ala ya niyan ya ɓata wannan ilhaƙi da wannan nisba. Sai Allah ya ce daga yau da ake cewa Zaidu ibn Muhammad ba haka ba ne, a daina faɗa. Wa ma ja'ala adiya'akum abna'akum, ‘ya'yan da kuke da'awa kuke kiransu cewa ‘ya'yanku ne, ba ‘ya'yanku ba ne. Kamar yadda Allah ya faɗa, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyina. Muhammadu ba baban ɗaya ba ne daga cikin mazajenku ko ɗaya, annabi ba uban kowa ba ne a cikin ku, shi dai manzo ne kuma cikamakin annabawa. Wa kana Allah bi kulli shay'in alima, Allah ya kasance mai ilimi ne akan komai. A haka Allah ya faɗa cikin suratul Ahzab. Allah ce zalikum qaulukum bi afwahikum, wannan maganganu na da'awar wani ɗana ne alhali ba kai ka haife shi ba, magana ne na baka kawai.
Wato tabannikum lahum qawlan la yaqtadi an yakuna ibnan haqiqiyan. Wannan ba yana nuna cewa ɗanka ne na haƙiƙa ba. Ai an halicce shi ne, makhluqun ne min sulbi rajulin akhar, daga tsatson wani mutum ne daban. Ga ubansa can wanda shine asalinsa. Wa ma yumkinu an yakuna lahu abawani, ai bai zai taɓa yiwuwa ɗa ɗaya ya zama yana da uba biyu ba. To kaga alaƙar ma ja'alal, wato da Allah yake cewa mutum ɗin ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi, to kuma bai zai yi ba yaro mutum ɗaya ya zama yana da uba guda biyu, da uban da ya haife ka da uba na biyu, saƙon uba wanda ya ɗauke ka mai gidanka, ba zai taɓa zamantawa babanka ba, saboda shi ma yana da nasa ɗan. Kamar yadda kuma mutum bai zai zama yana zuciya biyu ba, to ɗa ma bai zai zama yana da uba biyu ba. Wallahu yaqulu al-haqqa wa huwa yahdi sabil. Allah yana faɗin gaskiya kuma shine mai shiryarwa zuwa ga hanya ta daidai. Sa'id ibn Jubair ya ce faɗin sa yaqulu al-haqq ana nufin wallahu yaqulu al-haqq, wallahu yaqulu al-adl. Allah shine ke faɗan adalci. Wannan hukunci na Ubangiji shine adalci. Qatada ya ce wa huwa yahdi sabil, Allah shine mai shiryarwa zuwa ga as-siratul mustaqim, hanya wacce take madaidaiciya. Duk wanda ya bi Allah ya bi hanyar ƙwarai. Duk wanda ya bar Allah ya kama hanyar wala, ya kama hanyar shirme, ya kama hanyar bata. Duk wanda ya riƙe Qur'ani ya riƙe shiriya, ya riƙe dace, ya samu tawfiki, ya yi albarka. Duk wanda ya bar Qur'ani, ya ƙi aiki da Alƙur'ani, ko ya yi faɗa da Alƙur'ani, ko ya ƙi imani da Alƙur'ani, ko ya ƙi bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya bayanin Alƙur'ani, ya halaka, ya taɓe. Saboda wallahu yahdi sabil, Allah shine yake shiryarwa zuwa ga hanya ta ƙwarai. Kin bin hanyar Allah ɓacewa ne, taɓewa ne. Ƙarshen mai ɓacewa da taɓewa kuma wutar jahannama. Ba kowane ɗaya ba cikin malamai sun yi bayani cewa wannan aya ta sauka ne akan wannan mutumi da na gaya muku da yake ƙaryar cewa shi zuciyarsa ƙwaya biyu, kuma na baku tarihinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaryata shi. To sai Allah ya ci gaba da bayanin me ya kamata a yi dangane da wannan, a ba ni sunan shi, a irin 'ya'yan da kuka, wato kuka kiraye su da sunanku, ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Ai ka karanta ko? To mu je.
ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله، فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم، وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم، وكان الله غفورا رحيما.
Dan ina ganewa in ban baka karanta aya ba, in na fara fassara ta ga kana hararana, daga nan nake ganewa. Yanzu ma jikina ne ya bani, na zo zan fara fassarawa sai na ga igiyar idanka tana kwalkatowa, za ka fara abin naka. Shi yasa na ce bari baka hakkinka, kana zuwa samu matsala. Allah Tabaraka ta'ala ya ce ma ja'ala Allahu, mun karanta ko, ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Waɗannan yara da kuke ɗaukowa, mazansu ko matansu, ku rinka kiransu da sunan iyayensu. Huwa aqsatu inda Allah, huwa a'dalu inda Allah, shine fa adalci a wajen Allah. Kowane da a kira shi da sunan ubansa kurin. Imam Ibn Kathir ya ce hada amrun nasikhun lima kana fi ibtida'i al-islami, wato min jawazi iddi'ai al-abna'i al-ajanib. Wannan ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah shine umarnin da ya goge wannan ɗabi'a da suke da shi a farkon musulunci na ka ɗauki ɗan wani kame da shi naka, ɗabi'ar hankaka kenan. Al'abna'ul ajanib, ‘ya'yan da ba naka ba na nesa, kame da su ‘ya'yanka, su ne ake ce da su al'adiyya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni da a maida musu dangantakan su zuwa ga iyayensu na haƙiƙa da suka haife su. Mutum ya haifi ɗa, ya sha wahalar kula da cikin a lokacin da ɗan yake cikin cikin uwarsa, a haife shi a komai, wani kuma daga baya zo ya ɗauke shi mai da shi ɗansa. A'a, a kira mutum da sunan ubansa. Huwa aqsatu inda Allah, huwa al-adl wal qist, shine adalci. Abdullahi Ibn Umar ya rawaito hadisi cewa Zaid bin Harisa maulan manzon Allah ne, bawan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce da ma kunna na duhu illa Zaid bin Muhammad, inji Ibn Abbas. Ibn Umar ya ce ai mu wannan Zaid bin Harisa, mu kawai Zaid bin Muhammad muke kiransa.
Kullum sunansa an canja, an mai da shi Zaid bin Muhammad, har sai da wannan ayar ta sauka, ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Ku rinka kiran mutane da sunan iyayensu shine fi dacewa. Da haka duk wanda ya ɗauko kanin dan kanin sai ya sa masa sunansa, to a je kotu a yi affidavit, a canja, a sa masa sunan ubansa. Kuma matan aure da mace za ta zo ta auri miji, kawai daga yin aure a rinka kiransa sunan mijinta. Sunanta Zainab bintu Ibrahim, Musa ya aure ta. Me sunanki? Zainab bintu Musa. Ba haka bane. Yaya aka yi kika canja uba? Aure baya canja uba. Wannan ɗabi'a da 'yan boko suke yi, wasu daga cikinsu, daga mutum ya auri mata, in an je za a mata fasfo, sai a canja sunan ubanta, a canja takardunta, a zo kawai a zo a sa mata sunan miji. Wannan jahiliya ne, Allah ya hana. Da haka ku daina canja wa 'ya'ya sunannakin iyayensu. Kuma ke mace, in ban da gajeren tunani irin naki ba, kin je ya canja miki suna, ana kiranki da sunan mijinki ba sunan ubanki ba, to yaya mijinki zai zama ubanki? Ta yaya miji zai rikide ya zama uba? Ai ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayn, li rajulin min qalbayn fi jawfihi din kenan. To kuskure ne. Amma yanzu ko a islamiyya za ga mata sun zo suna ba da sunansu, kawai sai su yi ta faɗa da sunan mijinsu. Wani miji ya kai matarsa islamiyya, malam, me sunanta? Sai ce, wance ne. Ubanta ba? Sai ce, a sunana zaka sa, ai ni mijinta ne. Jahiliya, ba ilimi. Ba a canza sunan mata daga ubanta a mai da sunan miji, ba a yi. Duk wanda ya zo ya yi passport ko wata takarda ko wani abu da za a yi ko wani rabo da za a yi, ya je sa sunan matarsa da nasa, ya yi kuskure. Ke yanzu idan kika canza sunan ubanki kika sa sunan mijinki, ranar da ya sake ki ya za a yi? Sai kika auri wani mijin ba shi ba, ba ki ja mana rikici ba? Kin ja mana rikici. To sai ki ta canza suna. To ranar da mace ta canza sunan ubanta ta sa sunan mijin da ya aure ta, ranar da mijin ya faɗi ya mutu, ta yi ta kaba za ta aure mijin wani mijin, ya za a yi? Kun ga duk abin da aka gina shi akan kuskure da laifi, to yana tafiya ne a shirme, a lalace. Ku daina yi, bayi da kyau, ba daidai bane. Ku karantar da 'ya'yanku addini. Da haka Ibn Umar ya ce, wallahi Zaid ibn Muhammad muke ce masa, amma Allah yana saukar da wannan aya sai muka canja kawai. Annabi ma ya canja. Su daman sahabbai ɗabi'a su, Allah yana cewa ayi abu, kawai canja suke. Bambancin su da mu kenan. Mu kam sai dai surutu, mu kam sai dai da'awar ana son Allah, sai dai yawo da carbi a wuya ko a rataye ko alamar ana son Allah, amma kuma babu bin Allah kan aiki babu, sai dai surutu kawai da faɗa da bala'in gaba da ƙiyayya da faɗa da juna da bala'in ƙungiyanci na kawo wuƙa in yanka. Ba ruwana da wani, ba na bin wani sallah, ba na cin yankan wani, ni masallacinmu da wani ba ɗaya bane, kaza kaza kaza. Duk an daina wannan, tsohon yayi ne. Ƙwarai kuwa, ka nutsu, ka yi ilimi, ka zama wayayye, kar ka zama mai toshashiyar ƙwaƙwalwa kuma a cikin tukunya. Duhun ya yi yawa. Allah ganar da mu. Da haka kawai take suka canja. Da su sun kasance irin waɗannan 'ya'ya da suka ɗauko su suka kawo su gida, yu'amilunahum mu'amalatal abna'i, suna musu mu'amala kamar 'ya'yansu ne, min kulli wajhin, a koya yadda komai za ka yi wa ɗanka to za ka yi da wannan. Yanzu bari buga muku misali. Yanzu mace ai tana iya zama uwa, za ta iya zaunawa ba hijabi a gaban ɗanta ai, tunda ai ɗanta ne, ba aure tsakaninsu. Za ta iya shiga ɗaki ta rufe da shi, a ɗaki ɗaya ma suna iya kwana da ɗa babba balagagge da uwarsa, ai uwarsa ne, babu damuwa, alkhalwa. To a da ɗin idan mutum ya ɗauko ɗan da ba nasa ba irin wannan ya kawo shi gidansa, sai shi ma ya rinƙa masa irin wannan mu'amalar, ya rufe ɗaki, ta rufe ɗaki da shi, kuma kawai ya zama kamar ɗa, cikakken ɗa. Wannan akwai haɗari ƙwarai da gaske. Shi yasa wata sahabiya, Sahalatu bintu Suhail, Sahalatu sunanta, sunan ubanta kuma Suhailu, matar Abi Huzaifa, Allah ya yarda da ita, sahabiya ce, ta ce, ya Rasulullahi, inna kunna na da Saliman ibnan, akwai wani yaro Salim a gidanmu, mu muna kiransa, amma mun ɗauke shi a matsayin ɗanmu ne. Take ga annabi bayan Allah ya saukar da wannan ayar, ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah, sai ta ce, walakin wa inna Allah kai Kad anzala ma anzala, amma fa mun ji labarin Allah ya saukar da abin da ya saukar na faɗa akan wannan hukunci na canja shi. Ta ce, ya manzon Allah, wannan yaron fa Salim din ba ɗanmu ba ne, ɗa ne da muka ɗauka. Wa innahu kana yadkhulu alayya wa inni ajidu fi nafsi Abi Hudhaifata min dhalika shay'an. Yana shigowa gidana, ya shigo ɗakina, sai in ringa ganin mijina Abi Hudhaifa yana fushi, yana ganin shi fa gaskiya ya za a yi wannan yaron ya rinka shigowa kan matarsa, yaya dan wani da aka ɗauka zai rinka zuwa kan iyalinsa, kan matarsa, kamar yana nuna bai ji daɗi ba. Ta ce, ni kuma gashi na bashi har yanzu yana shigowa wajena kamar ɗana. Manzo Allah ya ce, gaskiya ba ɗanki ba ne, in kina so ya zama ɗanki, ardi'ihi tahrimi alaihi. Alhadith, ki shayar da shi sai ki haramta gare shi. Da suna da ɗabi'ar duk ɗan da ake so ya rinka zama tare da mace kamar uwarsa ne, to ta shayar da shi, ya zama Ibnu min ar-rida'a. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim, hadisi na 1453. To a nan gurin abin da nake so yan uwa su gane shine ɗabi'ar da matanmu suke da shi na barin 'ya'yan makota suna shigo musu gida. Yaro ƙato balagagge yana shiga ko ina a cikin gida, wallahi ba addini ba ne. Amfanin fa addini, amfanin zuwa makaranta, amfanin sauraron wa'azi shine aiki da shi. Duk ɗan da ba muharrami ba ne, a daina bari yana keɓanta da mata. Idan zai shigo a saka hijabi, in dare yayi ya fita. A daina bari fa yana alaƙa da 'ya'yan gidan ta kusanci kamar ɗan gidan, saboda hukunci na shari'a. Ku bi Allah, ku zauna lafiya, ku bi shari'a, hankalinku ya kwanta. Malam Bahaushe, malam Bafulatani, akwai zumunci, akwai kawaici, iya da wannan. To amma shari'a idan ta zo ta bamu doka, to dole mu gyara, mu bi doka. Duk wanda yake zuwa makaranta yana sauraron ilimi, shi ma yana da wannan case ɗin, to yayi ƙoƙari yayi taka tsantsan. Yau al'amura sun lalace, sai a samu ƙanin mace, mace fa tana da ƙaninta saurayi, ta yi aure, ta haifi 'ya'yan mata sun girma, ƙaninta yana neman 'yan matan, nema na tsiya. Wata ta kama ƙaninta uwa ɗaya uba ɗaya yana lalata da 'ya'yanta budurwa, 'yarta budurwa. An samu baffa, baffa, ka san baffa, ƙanin baba, ya shigo gida ya ga 'ya'yan mata na yayansa, baffansu fa ubansu ne, amma yana yaudarar su, zai yi zina da su. Duka wannan da nake gaya muku duk an mana fatawa a kai, an ma samu hakan ya faru saboda irin sakacinmu da muke da shi da kuma yarda ta wuce ka'ida. Yanzu irin ƙanin miji da ɗan gidan baffa yana shiga gida kai tsaye ba birki, haram ne. Da zai shiga gida ba sai an yi sallama, sai matar ta kimtsa ta shiga ɗaki, ta sa hijabi, ta rufe jikinta. Haramun ne ƙanin miji ya zo ya zauna da matar yayansa yana hira da ita, haram ne. Balantana ya zo ya zauna mata a gida, a gindin tukunya, a gindin murhu, yana ɗiban abinci da kansa. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Wani ya zo ya tambayi manzon Allah, ya Rasulullahi, ya zaka ce dangane da alhamu? Alhamu shine ƙanin miji ko ɗan gidan baffa, hukuncin ya shiga maka gida. Manzo Allah ya ce alhamu almaut, ya ce ƙanin miji ko ɗan gidan baffa mutuwa kenan. Duk wanda ya bar ƙaninsa saka kai, ba ƙa'ida, ba doka da oda, kullum ya shiga gidansa, da daddare ya shiga, da rana ya shiga, da sassafe ya shiga, da yamma ya shiga, da koyaushe ya shiga, wallahi haram ne. Zai iya shiga gidan, amma sai ta saka hijabi, ta lulluɓe jikinta kirif. Kuma tunda zamani ya zo da rashin tsoron Allah ya fara gindayawa, to sai a rinka yin kaffa kaffa, a rinka taka tsantsan. Wata ta ɗauki 'ya'yanta 'yan mata, za a yi aure, za a yi biki a gidansu na family, ta ɗauki yaranta 'yan mata ta kai su su je su yi sati 2 a gidan family. Wannan is common, abu ne sananne, ba wata damuwa, ana yi. Insha Allah kafin su dawo, yaran gidan, kannanta da yayyanta da abokanansu duk sun lalata waɗannan 'ya'yan, duk an yi zina da su, an yi lalata da su, daga tafiya ɗaukan amarya aka wuce da su. Irin wasu maganganun da ake yi ba su da daɗin ji, amma suna cikin ɗabi'unmu da gidajenmu, dole ne mu gyara. Bai da kyau, ya kamata mu kiyaye. Shikenan Wannan aya ta soke wannan hukunci, bai halatta ba, ba daidai ba ne a cikin shari'a. Don haka wato daga cikin matsalolin da ke faruwa shine yanzu duk ɗan da ka mai da shi ɗanka, yaron da ka mai da shi ɗanka, to za ka auri matar ɗanka? Ba za ka auri matar ɗanka ba a shari'a. Duk idan ɗanka ya auri mace, idan ya sake ta ko ya mutu, haramun ne kai kai auri matar ɗanka har abada. Kamar yadda ita matar ba za ta aure ka ba, haka kuma ba za ka auri matar ɗanka ba. To yanzu wannan yaron da ba ɗanka ba yana can gefe ne fa, ka ɗauko shi ka ƙaƙaba shi ka mai da shi ɗanka a dole. To kenan fa kaga ba za ka auri matarsa ba. To dan Allah ya canja wannan tunanin, ya gyara mana cewa ba daidai ba ne. Kun ga Zaidun nan da aka ɗauko shi aka ce Zaidu bin Muhammad, alhali Zaidu bin Harisa ne. To sai kuma Allah dan ya gyara hukuncin, sai Allah ya kaddara Muhammadu ya auri matar Zaidu. Shine likai la yakuna alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara. Bayanan suna da yawa, lokacin mu ya riga ya ƙure, dole sai dai mu haƙura. Gobe insha Allah ta'ala sai mu tashi mu ƙarasa bayani. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓa harshe ina neman afuwar Allah ta'ala. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.